نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, muna salati ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kuma daɗa addu'a Allah ta'ala ya mana muwafaƙa cikin abin da za mu faɗi, ya albarkace shi, ya sa ya zama sanadiyan alkhairai masu yawa ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Maudu'in da za mu yi magana a kai a yau maudu'i ne da yake da matuƙar muhimmanci, saboda yana da alaƙa da tattalin arziki kai tsaye, kuma yana da alaƙa da mafi girman matsala ta tattalin arziki, ita ce matsalar talauci. An sa taken maudu'in annobar talauci da maganinta, kuma ana so a ga maganinta a mahangar musulunci. Sai da na zo ina shiryawa, sai na ga maudu'in kamar 2 in 1 ne. Karon farko akwai buƙatar magana akan ita annobar talauci, shi talauci mu fahimce shi kuma mu san matsayinsa a musulunci. A matsayinmu na musulmi, wacce mahanga ya kamata mu samu dangane da talauci, musamman kasancewar maudu'in tattalin arziki baya cikin maudu'an da ake yawan magana a kansu a cikin darussan da muke yi a masallatanmu. Galibi muna bayani akan abin da ya shafi aƙida, alhamdulillah, duk da cewa ita ma ba ta samun haƙƙin da ya cancance ta. Ana yi akan ibada sosai, ana kuma yi akan wasu ɓangarori na mu'amaloli, amma abin da ya shafi harkar tattalin arziki baya samun abin da ya cancanta cikin al'ummarmu, tare da kima da muhimmancin tattalin arziki a gidan musulunci, wanda ba zan tsawaita akan wannan ba, wataƙila sai a wata munasabar insha Allah. To amma maudu'in talauci wani abu ne wanda yake rayuwa a cikin al'umma da yake buƙatan a kalle shi. To bayan an yi magana akan talaucin shi a karan kansa da dimensions ɗinsa da yadda yake, aka yi bayani akan ta'arifinsa, yaya yake, yaya illolinsa, me musulunci yake hange, yake wato yaya musulunci yake kallon talauci, to sai kuma a zo a yi magana akan magani, wanda shi ma maudu'i ne mai cin gashin kansa da yake buƙatan bayani mai tsawo. Amma insha Allah za mu iya abin da za mu iya yi, mu faɗi mata yassara, muna fata Allah ya sanya albarka a kansa. Tattauna matsalar talauci tana da muhimmanci gare mu, musamman mu musulmi a Najeriya. Idan ka duba Najeriya tana cikin ƙasar da take baya a babin tattalin arziki. Idan ka shigo Najeriya, arewacin Najeriya na cikin, wato nan ne a baya a babin tattalin arziki, ma'ana a gaba a babin talauci. Idan ka shigo cikin arewacin Najeriya kansa, in ka duba jihohin da musulmi suka fi yawa, jihohin da zaka ce jihohin musulmi su ne suka fi talauci mai yawa. Wannan abu ne wanda ba ma bukatan sai mun sharhi mai yawa mai tsawo a kansa, haka yake. Alƙaluma kullum abin da suke nunawa kenan. Allah ya ji kan Profesa Ali Mazrui, wanda ya zauna a Najeriya kuma yana cikin wato mafi muhimmancin intellectuals da suka san Afirka, musamman kuma tattalin arziki da musamman tarihi da civilization da abubuwan da suka shafi wannan. Ya yi rubutu a 2009 akan shari'a da sauransu a Najeriya. Yake wata magana, yake cewa, wanda ina ƙoƙari zan yi ƙoƙari in yi quoting ɗin maganar da ya yi. Yake cewa, "If in global terms Nigeria is the periphery of development, then northern Nigeria is the periphery's periphery." Yake cewa, kana iya fassarawa da cewa in ka kalli duniya za ka ga a babin ci gaba Najeriya tana baya. Idan ka shigo Najeriya kuma, arewacin Najeriya na bayan baya. Sai ya yi ƙarin bayani cewa tsarin tattalin arzikin duniya ya yi wa Najeriya wariyar launin fata, shi kuma tsarin tattalin arzikin Najeriya ya yi wa arewacin Najeriya wariyar launin fata. Ina fata Hausar ta fito.
Da haka mu ne da talauci. Duk wanda zai zo ya yi magana, inda yana duba abin da ya shafi tattalin arziki ne, ya san talaucin da yake arewa ya ninka ma ta wani ɓangaren talaucin da yake jihohi da yawa da suke kudancin Najeriya. Shi yasa ai za mu iya tuna maganar da Charles Soludo ya yi lokacin da yake gwamnan babban bankin Najeriya, cewa poverty is a northern phenomenon, cewa talauci fa kayan arewa ne, ɗan ƙasa ne a arewa. Jihohinmu da yawa in ka shiga za ka iya ganin talauci, inda ana ganinsa da ido za ka gan shi, za ka iya taɓa shi inda ana taɓawa, kwa iya yin sallama ma assalamu alaikum ya miƙa ma hannu ku musafa, saboda yadda muke cikin talauci. Jihohin da suka fi talauci daga na ɗaya har zuwa na 13, a mafi yawan lokuta yadda alƙaluma suke nuna, jihohi ne da ake cewa na musulmi wanda suka fi yawa, wanda musulmi suka fi yawa. Jihar Kano, the center of commerce, tana ciki. Jihar Sokoto, the seat of the caliphate, na ciki. Jihar Zamfara, the Sharia state, na ciki, ko ba haka ba? Sai ina kuma? Jiha ta Gombe tana ciki. Jihar Borno, jihar waɗancan mutanen ko? Eh, tana ciki, ko ba haka ba? Na Shehu Larabawan bidi'a, ko haƙuri, ko tana ciki. Jihar Jigawa takan ɗau na ɗaya ma in aka yi zaɓe, in aka yi gasar talauci. Jihar Yobe na ciki. Don haka jihohinmu su suka fi talauci. Don haka ba ma buƙatar dogon turanci akan wannan. Kuma mutum za ka ga wasu jihohin ana maganin 80 something percent poverty rate wani lokaci, kuma jihohinmu ne. Ba za mu tsawaita akan wannan ba saboda ba mu da lokaci, amma dai wannan ciwo ne da ya kamata ya dame mu, cewa me yasa za ka zo a arewar ka ga jihohin da suke da waɗanda ba mu ba da yawa su suka fi ƙarancin talauci? Anya babu wani abin da suke yi wa kansu su da mu ba ma yi, tare da cewa jihohin nan shugaban ƙasar su ɗaya, senate president ɗin su ɗaya, ko ba haka ba? Budget ɗin ƙasan gaba ɗaya ɗaya, kuma kowace jiha ana tura mata kuɗinta. Me yasa mu za mu yi talauci, su wato suna da ƙarancin talauci? Don haka in ka kalli talauci za ka ga kenan za ka yadda cewa is a northern phenomenon, abun kayan arewa ne, kayanmu ne mu musulmi. To a siyasar Najeriya yawancin aka ce arewa mun san me yake nufi yawanci, ko? Menene talauci? Idan aka ce talauci, ana magana ne akan wani yanayi da ɗan adam yake rayuwa a ciki na rashi, na babu, musamman wanda yake da alaƙa da rashi ko matsanancin ƙarancin kuɗaɗen shiga, income. Amma bai tsaya a nan ba, ya haɗu da rashin basic needs, wasu manya-manyan buƙatu na rayuwa, waɗanda asali traditionally a ajin tattalin arziki ana magana abubuwa guda uku. Asali ana magana akan rashin abinci, aka ana magana akan rashin tufafi da rashin matsuguni, food, clothing and shelter. To amma ana ƙarawa da wasu muhimmai, ilimi da kuma harkar lafiya. Akan haɗa da wasu in ana magana akan abin da suke kira multidimensional poverty index ko da sauransu. Amma dai waɗannan su ne manya-manyan jigajigai, manyan jigo na abin da talauci ya kunsa. Duk mutumin da yake shan wahala wajen samun waɗannan abubuwan, bayi da access, bayi da hanyar samun abinci wadatacce, bare tufafi, bare matsuguni, bare ilimi, yana rayuwa cikin jahilci da sauransu, to wannan yana rayuwa cikin talauci kenan. Wannan shine talauci ko a mahanga ta musulunci. Wannan definition din, wannan ma'anar ta talauci, wannan shine definition din da za gani UNDP ko World Bank yawanci suke bayarwa, tare da ƙarin bayani wanda ba sai mun tsawaita ba. A mahanga ta musulunci wannan definition din zai shiga, saboda wato mafi girman ni'imar da Allah zai yi wa ɗan adam shine daga a rayuwar duniya shine ya bashi garanti na waɗannan abubuwa ɗin, musamman abin da zai ci da abin da zai sha da tufafi da makamantansu da rataye-ratayensu. Shi yasa lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu, sai ya ce ya shiga aljanna.
Duk ni'imomin da Allah yake magana a kansu a cikin aljannan nan suna da yawa, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana ni'imomi masu yawa na aljanna. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Gashi nan anharu min ma'in min anharun kaza, ga sunan duk wannan ni'imomin. Amma lokacin da Allah zai sa Annabi Adam a aljanna, ba su ya ambata masa ba. Ce masa ya ka kwantar da hankalinka. Kana iya cewa an ce masa kwantar da hankalinka, idan ka shiga cikin aljanna nan baka da tsoro. Don me? Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Wayannan abubuwan su ne Allah ya ambata, abubuwa guda huɗu. Yace lallai a cikin aljannan nan kana da garanti na la taju'a fiha, ba za ka samu yunwa a cikin aljanna ba. Ma'ana kana da food, ko kana da food security, kana da garanti na abin da za ka ci. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra, ba zama tumbur ba tare da tufafi ba, kana da me? Clothing, ko ba haka ba? Wa annaka la tadhma'u fiha. Sai Allah ya kawo wani dimension din na wani abun da ke da alaka da abinci. Kana iya cewa mu a musulunci ruwa yana da muhimmanci na musamman, shi yasa kuma zaka ji ana magana ko su ana magana sai a ce potable water, mai kyau, ko ruwa mai kyau da mutum zai sha. To sai Allah ya ce ba kishirwa a cikin aljanna. Sai ce wala tadha, kuma rana ba za ta dake ka ba, kana da me kenan? Shelter. Waɗannan su ne manya-manyan bukatun ɗan adam na farko. Duk wanda zai biyo bayan su, in ka duba Qur'ani za ka yi ta ganin sharhan wannan a ayoyi masu yawa na Alƙur'ani, wanda ba za mu tsawaita a kansa ba. A taƙaice dai wannan shine talauci. Don haka mutumin da bai da wannan garantin la ta ju'a fi haɗin, ko ba haka ba, wanda ya rasa, yake rayuwa cikin jur, yake rayuwa cikin rashin tufafi, yake rayuwa cikin rashin matsuguni, to wannan yana cikin talauci. Gwargwadon rashin sagare su, gwargwadon girman talaucin da yake rayuwa a cikinsa. To wannan shine talauci a taƙaice. Don haka in ka duba al'ummarmu, baka bukatan a tsawaita bayani cewa da yawa, mafi yawan mutanen da suke rayuwa cikin al'ummarmu suna da ƙalubale na riskar wannan. To shi wannan talaucin, wai shin abu ne mai kyau da ya sa muka yi nutsu a matsayinmu na musulmi a arewacin Najeriya musamman, muke zaune a cikinsa, kuma mutane da yawa suna rayuwa cikinsa, kuma muna cikin nutsuwa, ba mu da tashin hankali sosai? Ina fata mun fahimci wannan. Talauci, idan mutum ya duba, lallai a wasu lokuta an samu waɗansu da sunan addini da suke da ɗan fahimta ɗaya biyu da take nuna kamar talauci abun kirki ne. Amma dai kana iya cewa akwai ijima'i na dukkan al'ummomi cewa talauci mummunan abu ne, kuma talauci annoba ne, kuma talauci abun ƙi ne, ba abun so ba ne. Philosophers, economists da duk ƙwararru na ɓangarorin rayuwa, kafin ka dawo ga addini, za ga suna magana akan munin talauci. Aristotle, akwai maganarsa da ta shahara da yake cewa "Poverty is the parent of revolution and crime." Ya ce talauci shine baban da yake yin aure, uban da yake aure ya haifi rigima da tashin hankali da fitintunu a cikin al'umma. In ba ku fahimci wannan ba, ai wanda aka yi wa Boko Haram ba zai ba su wahala su gane haka ba, ko ba haka ba? Talauci na daga cikin manya-manyan dalilan da suka jawo wannan tasirinsa ya yawa. George Bernard Shaw yake cewa "The greatest of all evils and the worst of all crimes is poverty." Ya ce mafi girman barna da kuma mafi munin wato fitina da matsala da tashin hankali da rigima a cikin al'umma shine ya zama akwai talauci. Saboda talauci yana da alaƙa da yunwa, kuma mutum mai manyunwaci yana cikin tashin hankali, don haka zai iya yin komi, ko? Yawwa, menene suke cewa? A hungry man is an angry man. Shi yasa Ƙur'ani ma yayi ta ƙulla alaƙa tsakanin talauci da rashin tsaro. Ya nuna mana cewa talauci fitina ce, kuma abu ne da yake iya kawo, wato kamar Ƙur'ani ya yi ishara cewa akwai symbiotic relationship tsakanin talauci da rashin tsaro. Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kaga an ambace su tare. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan Fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya hada su cewa lokacin da suka kauce wa ni'imar Ubangiji da bayan ya ba su wadatan arziki. Daraballahu mathalan qaryatan, Allah ya buga misalin wata alƙarya, kanat aminatan mutma'inna, da tana cikin aman, tana cikin aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin, arziki na zuwa mata ta ko ta ina, noma na tafiya, ina fata an gane, international business suna tafiya, ga man fetur, ga kaza, ga kaza, kowa yana rayuwa cikin walwala. Fa kafarat bi an'amillah, sai suka butulce wa ni'imomin Allah. Mai Allah ya musu? Fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya azabtar da su abubuwa guda biyu, sune al khawf, rashin tsaro, tsoro kenan, wal ju' da yunwa. Kaga nan ma suna tare. Haka zaka yi ta gani a cikin Alqur'ani, a cikin Suratul Baqara, nan ma Allah ta'ala ya hada waɗannan, wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i. Akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Don haka a mahangar musulunci ma haka ne kenan. Kuma tun kafin musulunci a jahiliya, na daga cikin tashin hankalin mutanen jahiliya shine mai mutum ya samu kansa cikin talauci. Dalilin da yasa suke yawan zuwa su binne ya mace shine kaskancin da za su iya samu idan yarsu ta samu rayuwa cikin talauci. Na daga cikin manyan-manyan dalilan, kada ta rayu ta zo kuma tana rayuwa a cikin talauci da kaskanci. Wani daga cikinsu lokacin da ya ɗauki yarsa ta kai aje a binne ta, yana ji yana ganinta, yana ƙaunarta, yana son ta, amma kuma sai yana jin zafin dole fa ya rabu da ita, saboda al'adar haka ta nuna, dole je ya tona rami da kansa ya binne ta. Sai yake waƙa, yake cewa uhibbu bunayyati wa wadidtu anni dafantu bunayyati fi qa'i lahdi wa ma biya an tahuna alayya lakin makhafata an tadhuqa adh-dhulla ba'di fa in zawwajtuha rajulan faqiran araha indahu wal hammu an indi wa in zawwajtuha rajulan ghaniyan fayaltumu khaddaha wa yasubbu jaddi sa'altu Allah ya'khudha qariban wa in kanat ahabba an-nasi indi. Yake cewa yatta wannan ina santa, ina kaunarta, amma ba yadda na iya, haka zan je in tona rami in binne ta da ranta. Yace ba laifin komi ta min ba, ba ta da kima da daraja ba ne a wajena, sai dai ina tsoron kada bayar mutuwa ta ta shiga cikin kaskanci. Menene kaskanci? Yace fa in zawwajtuha rajulan faqiran, ya ce in na aurar da ita ga mutum talaka matsiyaci, ko araha indahu wal hammu indi, zan kai ta idan tana gidan miji, amma ina ganin ta tana gidan miji tana tare da shi, amma kullum ina cikin bakin ciki, saboda me? Ba ta da abin da za ta ci, ba ta da kaza, ba ta da tufafin da za ta zo, kullum tana hanyar gida, ya za a yi ko za a samu abin da za a bata. Yace wa in zawwajtuha rajulan ghaniyan, ya ce in kuma mai kuɗi ne na aurar da ta shi gashi, na aurar da ita gare shi, ara ya ce fa yaltumu khaddaha wa yasubbu jaddi, saboda yana da wadata ta fito daga cikin gidan talakawa, tana motsi sai ya kifa mata mari ya zazzagi uwa da ubanta da jiko da kakanninta. Don haka sa'altullaha ya akhudha qariban wa in kanat ahabba an-nas indi, ya ce kawai zan je dai Allah ya karɓi ranta, shi yafi min kwanciyar hankali tare da cewa ita nafi ƙauna. Da haka kaga mutanen jahiliya ma ba sa son talauci. Don haka zaka gani kuma ko a cikin al'ummar mu ba a taɓa samun mutum, ba za ka taɓa gani ko a fim ɗin su ɗan Ibro mutum yana addu'a ya Allah ka sa ya zama talaka ba, ko ba haka ba ne? Ba wanda yake so a ce masa talaka, baya wanda yake fatan ya rayu cikin talauci. Abu ne mai muni da ba a son sa. Mutum mai mutunci idan ya talauta a mai sai shi mugun da ba gaskiya. Talakan mutum ba shi zance a taro fa zancen shi sai dai cikin zuciya. Talauci mutum ne baki mai gizo da doro da tozo da annakiya, in ya kama yaro ya tattankwara shi ya mai sai shi tsoho da ƙarfin tsiya. Ko ba haka ba in ji mai hikima? Wataƙila in ya kama tsoho ya lallankwasa shi ya tattakura shi kamar tsarkiya, haka zai ƙarisa shi. Da haka talauci abu ne da ba a son shi, abu ne da ba a ƙaunarsa. In ka duba a musulunci haka za ka gani talauci annoba ne, abu ne da ba a ƙaunarsa. Musulunci idan ka duba daga ƙur'ani, daga Fatiha har Nasi, ba a ƙur'anin Bahaushe ba kenan, ka san shi ba ƙur'anin Bahaushe daga Bakara har Nasi ne. Zaka ji ya ce maka na duba daga Bakara har Nasi ban samu ba, sai in ce ayya watakila yana cikin Fatiha ne, ko haka ba? Eh, don ka duba daga Fatiha har Nasi ba za ka ga ayar da Allah ya yabi talauci ba, ba a yaba shi. Ba za ka samu hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yabon talauci ba.
Sai dai ka samu ayoyi waɗanda suke ishara zuwa ga talauci ba abun so ba ne, suke nuna cewa abu ne mai muni da zai iya kai mutum ga halaka. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam da ya same shi cikin babu sai ya wadata shi, wa wajadaka a'ilan fa aghna. Allah ya same ka cikin babu. A'il shine matalauci, wanda yake cikin talauci. Fa aghna, sai Allah ya wadata ka. To kuma zaka ga ayoyin Alkur'ani masu yawa inda Allah ta'ala yake nuna cewa a ji tausayin talaka. Kaga yana cikin halin me kenan? Hajin a taimaka masa. Kuma Allah ta'ala ya nuna mana cewa shaiɗan yana iya amfani da talauci don ya sa ku cikin ɓata. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ma'ana ta hanyar wato talaucin ku shaiɗan zai iya tsorata ku da shi ya kuma ɗora ku akan alfasha. Ma'ana dai ba za a rasa alaƙa tsakanin wannan ba. To haka za ka yi ta gani a cikin Alƙur'ani, haka za ka gani a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana nuna mana cewa talauci mummunan abu ne. Ya ishe mu kasancewar talauci ba abu ne da ake son shi ba. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum yana addu'a Allah ta'ala ya raba shi da talauci. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Ya Allah, ka raba, ina neman tsarinka daga al-kufru, shine kafirci, wal faqri wal faqru wal faqri, min al-kufri wal faqri, da talauci. Idan zaka dan faɗaɗa dubi zuwa ga wannan addu'ar, zaka gane cewa kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya talauci da kafirci a aji ɗaya, ajin abin da ba a son su, ko ba haka ba? Ajin abin da ake buƙatan kullum a nemi Allah ta'ala ya raba mutum da shi. Kamar yadda ta ɗaya ɓangaren kuma in ka duba za ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'ar da yake yana yawan yin ta kusan a kullum. Ita kuma a wannan addu'an Allah ya ɗauki taƙawa ya sa ta aji ɗaya da wadata, opposite ɗin talauci, arziki da wadata. Ya ɗauki shiriya, wannan shiriyar da kake addu'a sau 17 a rana, ihdinas siratal mustaqim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan shiriyar ya sa ta a aji ɗaya da wadata. Kamar yadda yake addu'a Allah ya raba shi da talauci, haka yake addu'a Allah ya azarta shi da wadata. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Kaga Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a akan me? Al-huda wat-tuqa, shiriya da tsoron Allah, wal-afafa, sannan ya kira wal-ghina, da wadata. To haka zaka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana koya wa sahabbansa yadda za su ɗau matakin da ba su kaɗai ba, hatta iyalansu ma kada su rayu cikin talauci. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen Sa'ad ibn Abi Waqqas bai da lafiya lokacin Hijjatul Wada, Sa'ad yake gaya masa ya ce, ya Rasulullah, laqad balaghani min alwaja'i ma tara wa ana dhu malin wa la yarithuni illa ibna. Yace, ya Rasulullah, kamar yadda zaka gani rashin lafiya ya min tsanani, yana tunanin watakila zai mutu. Yace kuma ka san ni mawadaci ne, ni mai dukiya ne, ma'ana ni ba talaka ba ne. Sai ya ce kuma bani da mai gado na sai ya guda ɗaya. Wannan yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shimfiɗa dan Annabi ya zama yana da bayani, zai yi tambaya ne. Dan haka in za ka yi tambaya ya kamata ka fito da bayanai, ko ba haka ba, saboda malami da zai ma fatawa ya gane. Yace bani da wanda zai gaje ni sai ‘yata guda ɗaya. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, zan iya ɗaukan kashi 2/3 na dukiyata in bayar sadaka a yanzu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a. Ya ce rabi fa? Ya ce masa a'a. Ya ce to kashi 1/3 fa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa eh, za ka iya. Kuma wannan zai iya ɗaukan ma'ana biyu, approval ɗin zai iya zama reluctant approval, eh to shi ma dai, ko ba haka ba? Dan ya ce wa athuluth wa thuluth kathir, ya ce kashi ɗaya shi ma yana da yawa. Zai iya ɗaukan ma'anar shi ma dai yayi yawa, amma dai anyway go ahead, ko ba haka ba? Amma da so samu ne a rage, ko ba haka ba? Zai iya ɗaukan kuma ba dai burin ka shine ka yi sadaka mai yawa ba, yadda kake da dukiyar nan ai kashi 1/3 ma mai yawa ne, don haka go ahead ka je ka yi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi formula, ya ce la an tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Yace ka mutu ka bar iyalanka magadanka Aghniya, mawadata, rich, affluent, khairun, shi yafi maka alkhairi sama da ka mutu ka bar su alatan. Me alatan? Alatan fuqara. Wa wajadaka ailan, plural ɗinsa shine alatan. Wa antarat hufatal uratal alata. Ka mutu ka bar su cikin talauci, wancan shi yafi maka alkhairi akan ka mutu ka bar su cikin talauci suna bara, suna yawo, suna alabamu alabaku mu samu abun miya. Su ba su da confidence kan Ubangiji, kan ba za su, wai suna da addu'ar da Allah zai karɓa amma ba za su yi kansu ba. Alabaku mu samu ko talauci ne zai sa mutum wannan. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ka yi plan, ka nemi wadatar dukiyar da za ka bar iyalanka ma cikin wadata. Shi ya sa musulunci ya koya mana ka nema a yanzu ka biya bukatunka, ka rayu cikin walwala daidai gwargwado, hayatan tayyiba. Sannan a ƙarshen rayuwarka ma ka samu yalwa da wadata daidai gwargwado. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, Allahumma ij'al awsa'a rizqika alayya inda kibari sinni wa inqita'i umri. Ya Allah, ka sanya mafi yalwar dukiyar da zaka bani ta zo a ƙarshen shekaruna, lokacin da na girma na tsufa. Allah ka fi bani wadata. Wannan shine pension planning ai ko retirement planning mai kyau kenan, ka yi tsari yadda zaka samu wannan. To bayan ranka kuma ka bar wa iyalanka cikin wadata. Da haka musulunci bai goyi bayan talauci ba. Shi yasa malaman musulunci suka ce talauci yana da illa a ɓangarorin rayuwar musulmi mai yawa. Na farko, yana da illa akan aƙida. Zai iya yi wa mutum illa akan aƙidansa har ya fara tunanin me ya yi wa Allah ne da yasa ake bari shi cikin talauci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a addu'arsa ya haɗa talaucin da kafirci, domin akwai tsoron kada mutum ya aikata aikin da yake da kama da kafirci a dalilin talauci. Sannan yana da illa akan ɗabi'un mutum, al'adun ɗan adam, wana ɗabi'u da ta'adun ɗan adam, akhlaq ɗin mutane. Domin talauci yana iya sa mutum ya dinga zubar da mutuncinsa. Talauci zai iya sa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithin Imam Bukhari, cewa idan mutum ya ci bashi, bashi ya masa katutu, me yake jawo cin bashi mai yawa? Talauci ko? Mana idan talauci ya maka yawa har ya sa ka ci bashi da yawa, innal insana idha gharim, idan bashi ya masa yawa, haddatha fa kadhaba, sai ya dinga ƙarya a lokacin da yake magana, sai ya zama maƙaryaci. Wa wa'ada fa akhlafa, sai ya dinga faɗin, ya dinga yin alƙawari kuma yana karyawa. Me ya jawo masa wannan ya zama maƙaryaci? Kamar yadda wancan mai hikima yake cewa ko mutum mai mutunci idan ya talauta, amma sai shi mugu, mugun da ba gaskiya, sai zama marar gaskiya kuma mugu. To haka kuma a kan tunanin mutum yana illa, yana iya sa mutum kaga ya kiɗime, ya ruɗe. Ladan ya zo kiran sallah da la'asar ko da azahar ya ce a salatu khairun minan nawmi, ko haka ba, saboda yunwa a cikin gidansa ba ya satilan abin da za a ci ba. To yana kuma illa ga zuriya, domin talauci ne yake iya sa mutane suna kashe 'ya'yansu, kamar da Qur'ani ya nuna, wala taqtulu auladakum min imlaqin. Kada ku kai, saboda ana yi, talauci yana sa mutane suna kashe 'ya'yansu da rayukansu da ransu. Kuma yana tsoron talauci yana sa khashiyata imlaq. Kaga talauci yana da wannan illa din da sauran illolin da yake da shi a society. Society da ake da talauci, zaka ga 'yan kalare da yawa, zaka ga 'yan daba da yawa, zaka ga rigima za ta yi yawa, zaka ga masu kwatan waya sun yawa, zaka ga kaza, masu 'yan zaman banza sun yi yawa, zaka ga yaran da suke zuwa, 'yan mata da suke fitsaranci na da yawa. Saboda me? Saboda ba su da abin da za su ci. Za su iya zuwa su yi abin da ya saba wa tsari domin su yi. Kamar yadda mun ga misali a hadithi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mutanen da suka kogo ya binne su, ya rufe su. Ɗaya daga cikin su yake magana cewa mata mai tsoron Allah, mai kiyayewa, mai kamewa, sai da ta kusan miƙa wuyanta, kusan ta miƙa wuya daga farko, Allah ya kare ta. Saboda me? Saboda talauci. Da haka talauci yana da wannan abubuwa masu yawa. Lokacin kamar gudu yake yi sosai, amma dai mun yi magana akan talauci, kuma na tabbata yana da kyau mu faɗaɗa tunani da magana a kansa, amma ba mu da lokacin yin haka. Menene musulunci ya tanadar don magance talauci?
Shi Musulunci duk wata cuta, duk wata matsala, yana mata kallo iri biyu. Yana samar mata da rigakafi, don haka yana da preventive maganinta, sannan kuma yana da curative maganinta. Idan ta faru, yana da yadda yake magance ta. Idan ka dubi karantarwar Musulunci, za ka ga dukkan matakan da Musulunci ya kamata ya ɗauka kada a samu yanayin talauci, Musulunci ya ɗauke su. Musulunci yana da tsare-tsare masu yawa a wannan babi, amma dai tun da ba lokaci muke da shi da yawa ba, ba zan shiga wannan babi mai tsawo ba. Kawai zan yi magana akan cewa Musulunci ya samar da matakai da za a ɗauka wajen magance talauci, matakai na ɗaiɗaiku da kuma matakai da za a ɗauka a mataki na family, usra, household, iyali, musamman daga wanda yake jagorantar iyalin, wanda Allah ya ɗaura wa nauyin iyalin. Sannan akwai matakai waɗanda suke na al'umma da za a ɗauke su a matakin anguwanni ko ƙungiyoyi ko wani abu da ya ƙunshi taron musulmi, wato collective effort, communal effort. Sannan abu na ƙarshe, kuma na san me yasa na kawo wannan a matsayin ƙarshe, ba don gwamnati tana ƙarshe gaba ɗaya ba, amma sai don in cire mana tunanin da yawanci muke da shi cewa da an yi magana akan talaucinmu, kowa abin da yake tunani shine shugaban ƙasa. Idan Obasanjo ne, a yi ta wa'azi, a yi ta huɗubobi, a fito rediyo a tsine masa, a ce shi ya jawo talauci. In ya gama 8 ɗinsa ya tafi, a dawo kan 'Yar'aduwa. In ya gama 'yan shekarunsa ya rasu, a koma kan Jonathan. In ya tafi, a ce ana yanayin da ake ciki na talauci babu irin na lokacinsa, tsanani ya yi kaza da sauransu. Yana tafiya, in aka samu wani Buhari, sai a ɗauka shi kenan, kuma ba a sama samun matsala da tashin hankali a irin lokacinsa ba, saboda tunanin shi ne shugaban ƙasa ne zai magance. Ina fata an gane. Na'am, wa'innan suna da mas'uliya babba, suna da responsibility na wajibi, amma ko a gwamnatancen mu a arewa, tunanin da muka fi shine mun ɗauka wai shugaban ƙasa shi zai magance. Amma mun yadda fa tsarin da muke tafiya a kai, federal government ɗin da shugaban ƙasa yake shugabantanta tana da budget ɗinta. Wannan budget ɗin, masu sarrafa shi da turancinsa ba shugaban ƙasan kaɗai ba ne yake, ko ba haka ba ne? Mun yadda kuma akwai mataki na jihohi da budget ɗinsu, kuma mun yadda abubuwan da suka fi muhimmanci musamman gare mu wajen ci gabanmu, noma na ciki, ilimi na ciki, ko ba haka ba ne? Kuma mun yadda wannan a tsarin Najeriya ba shugaba federal government kaɗai ba ne za ta yi, jihohinmu ma suna da responsibility, yana concurrent list. Kuma daga saman nan ana turo wa gwamnoninmu kuɗi, da haka local government ɗinsu namu ma suna da budget a kai. Duk wannan tunaninmu duk ya kau, ba ruwanmu, sai dai mu ce shugaban ƙasa bai yi ba, ko da ya yi nashi, ba ruwanmu da gwamnoninmu. To wannan akwai responsibility na gwamnati, amma ba lokaci muke responsibility gwamnati yawanci ana magana a kansa, da haka ba zan tsawaita akan responsibility gwamnati ba, kuma ba lokaci muke da shi ba. Wanda zan fi ba wa muhimmanci a wannan zaman, a ɗan 'yan mintunan da nake da su wanda ba su wuce ƙila 15 ba insha Allahu, shine abin da za mu yi a mataki na ɗaiɗaiku, wataƙila da families ɗinmu. Mataki na farko, mafita na farko ko mafita ta farko ga talauci, musamman irin talaucin da muke rayuwa a cikinsa, shine muna buƙatan canjin tunani dangane da talauci. Muna buƙatan fahimtar menene shi. Muna buƙatar mu gane illolinsa. Muna buƙatar mu san matsayinsa a addininmu. Muna buƙatar mu san cewa ci bayan da muke da shi a matsayinmu na al'umma na da alaƙa da talauci, domin shi yasa a ilimi muke baya, don ba za mu iya biya wa 'ya'yanmu kuɗi su yi karatu mai kyau ba. Matsalolin da muke da su na rashin tsaro suna da alaƙa da talauci, kamar yadda muka yi bayani. Da haka muna da buƙatar mu samu kyakkyawar fahimta Dangane da matsayin talauci, kuma mu samu kyakkyawar fahimta dangane da dukiya, mu gane matsayin dukiya a gidan musulunci, mu gane kamar yadda wato talauci yake mummuna, to haka dukiya kuma take da matsayi a gidan musulunci. Allah ta'ala ya kira dukiya falalarsa a cikin Alkur'ani a wurare da yawa. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, falalan Allah. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Falalar Allah na nufin dukiya. Allah ya kira dukiya a matsayin ƙashin bayan rayuwa, jigon rayuwa. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wannan ita ce dukiya. Allah ya kira dukiya ita ce wato allura da ma'isha, wato ita ce jigon da rayuwa ke motsi da ita, ma'isha. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Rayuwar tana motsuwa ne, tana motsawa ne da dukiya. Allah ta'ala ya kira dukiya alheri a wuri da yawa. Ka san ba wanda ko akwai wanda baya son alheri? Ashe Bahaushe ma a nan ya samu a Qur'ani. Zaka ji ya ce, a ka wallahi na samu alheri, yana nufin na samu kuɗi. Eh, Qur'ani ne. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ya ce dan adam yana da son dukiya, yana da son kuɗi. Yace kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya. Dukiya, kuɗi. Allah ya kira dukiya a matsayin adon rayuwa, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Dan haka dukiya aba ce mai kyau, kuma dukiya abu ne da ake so a neme ta ta hanya mai kyau, a kuma kashe ta ta hanya mai kyau. Da haka sai mun samu wannan fahimtar. Allah ta'ala ya ce huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Da sauran abubuwan da zaka gani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke nuna kimar dukiya. To sai mun kalli dukiya da wannan ni'mal malu salih lirrajul salih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma dukiya falalar Allah ce, wato kiɗin samun shiga aljanna ne. Talakawa suka kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da dukkan lada, me ya faru? Suna sahun gaba da mu a masallaci wajen sallah, azumi tare muke yi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma su suna iya yin sadaka daga surplus na dukiyarsu, suna da dukiyar yin sadaka, su yi sallah tare da mu kuma su ba mu kuɗi su samu lada akan mu. Abun bai yawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga satar amsa, ku je ku yi tasbihi, ku yi kaza. Nan da nan masu kuɗin suka gane, su kuma sun fi wadatar lokaci, saboda lokacin da wancan yake tunanin me za a ci a gidansa, shi kuma lokacin yana subhanallahi a nitsi, alert na sauka masa. Irin alert din ma ba irin na normal ba, ko ba haka ba? Irin alert din gudaji ka zaure didididid didim, ko ba haka ba? Alert na sauka masa, yana zikirin sa, hankalinsa a kwance, ya riga ya saita investment ɗinsa. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Karshe dai suka dawo suka ce ya Rasulullahi, su ma suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kaga dukiyar falala ce ta Ubangiji. To dole sai mun canza tunaninmu, mun gane cewa dukiyar aba ce mai kyau idan an yi amfani da, idan an neme ta ta hanya mai kyau, an kuma yi amfani da ita ta hanya mai kyau. Wannan shine mataki na farko. Sai mun samu mindset mai kyau dangane da talauci, mindset mai kyau dangane da dukiya. Ba laifi ba ne a ga mutum ya saɓi gatarinsa ko ya saɓi jakansa ya tafi kasuwar ƙauye. Ba laifi ba ne mutum ya bar garinsu ya dawo Abuja, in dai sana'ar da zai yi ko abin da zai yi mai kyau ne na mai mutunci. Shine famshu fi manakibiha yake, ko ba haka ba? Wannan ba laifi ba ne ya je ya nemi halal ya tafi sassan sassan duniya daban-daban. Abu na biyu da yake da muhimmanci shine wato ilimin sarrafa dukiya, wanda muna da karancinsa a cikin al'ummarmu. Abin da ake cewa financial literacy, muna da karancinsa a cikin al'ummarmu. Sanin hanyoyin neman kuɗi daban-daban, kasuwanci ne, noma ne, saye da sayarwa, sana'a da sauransu. Sanin irin wannan hanyoyin kuɗin shiga, sannan sanin hanyoyin adana kuɗi da tanada su, saving, sanin hanyoyin juya kuɗi, investment, da kuma ilimin budgeting na yaya za a samu kuɗin su shigo da kuma yaya za a tsara kashe su. Da yawa daga cikinmu muna da ilimin samu, Amma ba mu da ilimin kashewa. Kuma abin da musulunci ya karantar da mu shine mu nemi ilimin duka. Shi yasa a hadithi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama za a yi tambayoyi guda huɗu wa mutum zai tsaya a gaban Ubangiji, za a masa tambaya, lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Za a masa tambayoyi guda huɗu, cikin su question 3 A and B ne, ita kadai ce A and B, tambayar dukiya, debit and credit ne, ko ba haka ba? Za a tambayi dukiyarsa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dukiya ce kawai za a tambaya yaya kai ka nema. Ashe kana buƙatan ilimin neman, ina fata an gane. Sannan ta yaya ka kashe, kana buƙatan ƙwarewa wajen kashewa. To kana buƙatan irin wannan, kana da buƙatan ilimin spending, kana da buƙatan ilimin kuma yaya za ka ma kashe kuɗin, wato wajen biyan buƙatunka. Kana buƙatan ilimin economics na prioritization, na scale of preference. Muna buƙatan wannan. Rashin sana daga cikin abubuwan da suke sa waɗanda ma suke samun dukiyar a cikin al'ummarmu suke komawa cikin talauci wani lokacin, bayan kuma jarrabawa da take iya zuwa daga Ubangiji. Don haka wannan na daga ciki. Amma daga cikin mafi girman sinadaran faɗa da talauci a musulunci shine aiki. Don ka samu ilimi, to dole kuma sai ka yi aiki, sai ka zama mai himma, sai ka zama mai dagiya, sai ka zama mai kazar-kazar, sai da aiki ba hutu. Shi yasa Qur'ani ya nuna cewa sai an tashi an je an nema ake ci, sai an tashi an nema ake samun dukiya. Yace huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha. Ku yi yawo, ku fita, Allah ya sanya muku dukiya, wato ƙasan nan ya zuba muku ita ga ta nan a zube, a shimfiɗe da arzikin cikinta mai yawa. Don haka ku yi yawo a sassanta. In kuka yi yawon nan, nan ne fakulu min rizqi, sai ku ci. Ashe in kuna zaune ba za ku ci ba, ina fata an gane. Shi yasa a kissan na Maryam alaiha salam Allah ya nuna mana cewa fa in dai kana so ka ci abinci, ka sha abin sha, ka samu nutsuwa, to sai ka tashi ka yi motsi. Allah ne ya kaddara mata haihuwa, bata nema ba. Mun san kissarta. Lokacin da ta haihu, jini na zuba kaza da sauransu, me take buƙata? Tana buƙatar ruwan wanke jikinta, tana buƙatar ruwan da za ta sha, tana buƙatar abin da za ta ci don ta samu ƙarfin jiki. Ashe tana buƙatar abinci kenan. Amma don Allah ya nuna mana sunnarsa ita ce abinci baya zuwa daga sama, dukiya ba ta zuwa daga sama. Sai Allah ta'ala ya ce mata, kina buƙatar abin da za ki ci? Eh. Duk da yanayin da ke ciki na rauni, kuma kina wurin da yake busasshe, babu ruwa, babu kaza, babu kaza, sai fa kin tashi kin yi motsi. Ya ce ga wani kututturen dabino, tashi, kama shi ki jijjiga shi, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, sannan fakuli washrabi wa qarri aina. Ki tashi, ga nan kututturen dabino, tashi, duk da rashin ƙarfin kin nan, ko da ke mace ce, amma sai kin tashi, sai kin jijjiga, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla. Ta tashi, ta kama, ta jijjiga shi. Ai daga jin wa huzzi ka san ba ƙaramin abu ba ne, ko ba ka ba? Akwai jijjiga a cikin sa. Da ta jijjiga shi kawai sai ta ga tana tsaye, sai ta ga kututturen nan ya miƙe, sai ganye ya taru, sai dabino, sai ya nuna, sannan ta tsinka, sannan ta samu fakuli washrabi wa qarri aina. Da ka kai ma matashi aka ramaka Allahu, sai ka tashi kayi wa huzzi, sannan ka iya rabuwa da talauci. Gidanku, familinku da kuke rayuwa cikin talauci, abinda za a ci ya gagare ku, sai kun tashi kun yi wa huzzi, sai kun tashi kun yi famshu fi manakibiha. Wurin da kake ne watakila ba a nan arzikinka yake ba, sai ka tashi ka motsa. Idan a nan babu arzikin, to tashi ka fita. Alam tara anna Allah qala li Maryamin wa huzzi alayki alam tara anna Allah qala li Maryamin wa huzzi ilayki aljiz'a yasaqit ar-ratab walau sha'a an tajnihi min ghairi hazzihi janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Yace mai hikima yake cewa baka gani ne Allah ya ce wa Maryam ki tashi ki jijjiga wannan kututturen dabino, za ki samu dabino ki ci. Yace da Allah ya so da ta samu ba tare da wannan ba, walakin kullu shay'in lahu sabab, sai dai komai yana da sababi. Akramakallahu, ka ce minti 10 kuma na yi minti 3, ka ce saura minti 2. To Allah ya samu dace. Don haka aiki na daga ciki.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana fomuloli masu yawa wanda suna da alaƙa da aiki, kuma Ƙur'ani ma ya nuna mana. A musulunci ba a ce ka ware wata ranar da zaka zauna baka fita neman halal ba, ko ranar Juma'a ce tare da falalanta. Cewa aka yi ka je ka nema, ka yi kasuwarka, amma fa idza qudiyatis sai lokacin sallan Juma'a sai ka je ka yi sallah. Amma fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan aka ida da sallan ba a ce shikenan, shi yasa ba a ce musulmi ku fito kuna ta cewa mu ma sai an yi declaring Friday work free day ba, ba lalle ba ne. In ma an yi declaring, to mu official aikin gwamnati ne, sai ka ɗauki fartanyanka sai ina, sai ka tafi gona, ka je ka nemo. Haka musulunci yake so. Musulmi ba a ce ya zo ya zauna ya yi ta bacci ba. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya kawo ka duniya ne ka yi motsi, ka yi aiki, ka sha wahala don ka biya bukatunka. Don haka dai wannan yana da muhimmanci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa ba daidai ba ne mutum ya yi tawakkali irin tawakkali na ka zauna kana jiran a baka. Sai ya ba mu formula cewa law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Idan da za ku yi tawakkali na gaskiya a wajen Ubangiji, to da zai arzata ku irin azurta wanda yake wa tsuntsu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya tsuntsu, ya tawakkalin tsuntsu yake, wani irin tawakkali tsuntsu yake yi Allah ya azurta shi? Sai ya ce taghdu khimasan. Tsuntsu shi Allah bai bashi daman ya tara ya ajiye ba, bai da account din GT Bank, bai da na Jaiz Bank, bai da na Taj Bank, da na Lotus Bank, da na Alternative Bank, ko bai da wa'innan. Amma dai garin Allah na wayewa zai tashi, sai ya fita cikinsa ba komai, ya je ya nemo ya ci. Don haka kar ka ɗauka tawakkali shine ka zauna ka jira a baka. A'a, fita za ka yi, ka yi amfani da kwakwalwanka, R&I ɗinka, resourcefulness and initiative ɗinka, da kuma ƙarfin jikinka ka je ka nema. Wannan na daga cikin mafi muhimmanci. Shi yasa kissar wato Shaqiqul Balakhi da Muhammad ibn al-Munkadir take da ban sha'awa. Shaqiqul Balakhi bawan Allah ne mai yawan ibada, kuma ɗalibi ne a wajen Muhammad ibn ko Muhammad ibn al-Munkadir ko wani daga cikin magabata. Sai wata rana ya zo ya same shi, ya ce zan zo in yi karatu, in ɗau karatu, in je in ta sallah da salati. In na je gida da daddare sai a ce min ba a dafa abinci ba. Me ya faru? Sai a ce baka kawo ba. Don haka yanzu na yi wa kaina ƙiyamun laili wannan hari. Ka san ba wuce ƙiyamun laili kawai ke kira, to amma sai ka yi wannan hari. Ya ce na yi wa kaina ƙiyamun laili wannan hari, zan tafi in haƙura da karatun da nake yi da ɗaliban da nake karantarwa, zan haɗa maka su, zan tafi cirani in je in nemo abin da zan rufa kaina asiri, ba zan iya jira ana ɗauka ana bani ba. Ya ce fine, Allah ya maka albarka, ka gane musulunci. Sai kama hanya zai tafi. Yana fita, yana kan hanya, yana fita wajen gari, sai ya ga wani ikon Allah. Ya ga wata tsuntsuwa makauniya ba ta gani, fiffiken ta ɗaya ba ta iya tashi. Ya ɗan matso kusa da ita ya mata haka, sai ya gane ba ta ji. Amma wurin da take kuma a bushe ke, babu alamar inda za ta iya yin kiwo ta samu abin da za ta ci. Amma ya duba ta ya ganta bulbul, hankalinta a kwance a ƙoshi. Ya ce wannan tsuntsuwar akwai ayar Allah cikinta. Inna fi dhalika la'aya, ko ba haka ba? Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, ko ba haka ba? Yace bari in tsaya in ga ikon Allah. Yana zaune yana jira. Sai wannan bayan wani dan wasu 'yan mintuna, lokacin da ya kamata ta samu abincinta, sai kawai sai ga wasu tsuntsaye guda biyu sun zo, suka zo suka sauka a gefenta. Bata san sun zo ba, saboda ba ta jin spoken language, ba ta ganin sign language da ba ta gani. Ya ce bari ya ga wani irin language take ji. Suka zo, ɗayan sai ta zo ta taɓa ta, sai ta gyara zama. Ashe tana jin touch language ne, ko ba haka ba? Tana taɓa ta, sai ta ƙara taɓa jikinta, sai ta gyara zama, sai ta buɗe baki. Tana buɗe baki tana sa mata abinci ta haɗiye, har ta kai wani level ɗin da ta ɗan kaɗa kai ta yi yaren cewa na ƙoshi. Ta kai intaha kenan ko ƙarshen ƙawa'idi. Sai ta ce koma gefe. Sai ɗayan kuma ta zo, sai ta buɗe mata baki, sai tana sa mata ruwa, ta ƙoshi. Bawan Allah kawai sai hawaye. Ya ga ikon Allah, ko ba haka ba? Kawai sai ya ce to yanzu fi sabilillahi, Allahn da bai manta da wannan tsuntsuwar da take nan ba ne zai manta da ni? Ni ma ya kamata in yi tawakkali in koma, Allah zai mini. Sai ya juya. Yana dawowa gida ya je gun malaminsa, assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum assalam. Yaya na ga ka dawo? Ya ce ai ga abin da ya faru, shi yasa ni ma nace zan dawo, irin wanda tsuntsuwa yadda tsuntsuwar nan take Allah zai bani. Ya ce haba akramakallahu, na ɗauka ka fahimci Qur'ani da sunna, na ɗauka ka fahimci addini. Ya ce me yasa kai ba za ka zama tsuntsuwa mai kawowa ba, sai ka zama tsuntsuwa mai karɓa? Ko ba haka ba? Kai kana ji kana gani, fiffikanka guda biyu za ka iya tashi. Baka ji ba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla? Hannu mai bayarwa shine mai alkhairi, ba hannun karɓa ba. Ko ma ka je ka nemo halal. To musulunci na fita ne a je a nemo halal. Kuma musulunci ya ce a kiyaye lokaci, kuma gashi lokaci yayi. Amma zan rufe mana da maganganun Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar yake cewa la yaqudanna ahadukum an talabir rizq, ko da wasa kada ɗayan ku ya zauna yayi wasa bai fita neman arziki ba. Wa huwa yaqulu, ya zauna a masallaci yana cewa Allahumma rzuqni, ya Allah ka azurta ni. Wa qad alima, tare da cewa kuma ya kamata ka sani anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, sama ba ta yin ruwan zinari da azurfa. Sama Allah baya yi, ba a yin hadiri a yi ruwan dala da naira da sefa da riyal, sai an fita an je an nemo. Kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa babu wani matsayi da nake fatan Allah ya karɓi rayuwata a ciki, nake son Allah ya karɓi rayuwata a ciki bayan jihadi, sama da mutuwata ta zo na fita ina neman dukiya ina kasuwanci dan in rufa wa iyalai na asiri. Abi'u wa ashtari, ina saye ina sayarwa. Yace saboda me? Yace saboda in na yi haka na fita ne neman falalar Allah. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Sai ya karanta wannan ayar. Dan haka dai wajibi ne mu fahimci wannan. Akwai abubuwa da yawa da za a faɗa, musamman hanyoyi a gurguje da za a yi magana, amma babu lokaci gaskiya. Za a iya samun wani lokaci da kuma abin da za mu iya yi a al'umma, wato matakan da ya kamata mu yi mu ɗauka a matsayinmu na al'ummar musulmi, wanda ba ma ɗauka muna jiran gwamnati ta mana, hatta waɗanda suke namu ne. Don haka dai zaman banza ba namu ba ne, neman halal shine abin da yake wajibi a kanmu, kuma ɗaukan matakai a kan wannan. In ka amince, baitukan yau ba su da tsayin na jiya, sai in karanta su. Ku tashi matasa, banda wargi, ku daina yawan barci da gigi, ku ɗau hanyar mota da jirgi don aiki ba kwanciya ba. Matasa dole mu tashi lallai, shiriri ta tilas mu ƙyale, idan ba ma son gwale-gwale zaman banza ba namu ne ba. Mu lura da ƙimar lokacinmu, mu sa himmarmu mu nemi ilmu, mu kare kai da mutuntakarmu, ba mu tsaya wautar tsiya ba. Talauci mugun makiri ne, shi maƙiyi a wajen mutum ne, mai saka ƙasƙancin tsiya ne, ba ɗan kirki ko kaɗan ba. In ya samu zama jikinka, shi kenan zai kassara ka, duk zai wargaza rayuwarka, ba zai barka ka wataya ba. In burinka ka tara kuɗi ko lamarinka ya ƙara daɗi, dole ka bar shirme da kauɗi, yin barci ba naka ne ba. Sai ka ga taron matasa ba ilimi sun ɗauki wasa, sai tsabar barci ya kasa don ilimi ba su san gun ilimi ba su san bihin ba. Sun ƙi su ɗau ƙwazo da himma, ba dagewa sam a nema, ba sa son kiwo da noma, ba sana'a ko kasuwa ba. Sun so rai sun kasa himma, aikin gwamnati sun ka nema, ga digiri kuma ga digiri ko diploma sun zauna ba su girgiza ba. Dukkan matashi mai basira wanda yake son tara naira ko ya ɗau hanya ta tsira, ba zai yarda ya kassale ba. In burinka ka sami dola, to san ba kai ba kasala, Dole ka bar aikin baɗala ka ke je ke ba naka ne ba. Kai ne mai yi wa kanka gata, tilas ne ka riƙe nagarta. In burinka kawai ka huta, to naira ba taka ce ba. Dukkan matashi mai nagarta, ko a maza yake ko a mata, shine zai yi wa kansa gata, ba gwamna ko kansila ba. Dole ka tashi ka ƙara himma, kai kiwo, sana'a da noma. In jari ne an ka nema, bankin Jaiz je ka karɓa. Ina ga anan zan tsaya insha Allah. Muna fata Allah ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya ba mu damar mu ƙara fahimtar wannan maudu'i din, kuma insha Allah duk lokacin da muka samu lokaci mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna fata Allah ya mana muwafaka insha Allah. A ajiyan har zuwa yau, daga cikin tarbiyyar da ya kamata mu yi wa matasa, kuma gaskiya daga cikin abubuwan da ya kamata mu karantar har a makarantunmu, har makarantun islamiyya, saboda ai akwai kitabul buyu' a cikin Umdatul Ahkam, da haka a hadisai akwai kitabul buyu', akwai babin noma a cikin littattafanmu na fiqh, akwai babin buyu kasuwanci a littattafanmu na fiqh, akwai babin mudaraba, murabaha, musharaka, muzara'a, salam, istisna, ko ba haka ba? Akwai babin bashi, akwai babin rance, duk a cikin littattafanmu na fiqh. Wanda wannan yake nufin cewa ana buƙatan a kowane, wato a makarantunmu na islamiyya ya zama ana karantarwa, ana karantar da abin da ya shafi harkar dukiya, wanda yawanci ba ma yi. Don haka idan za a koya wa yara farillan alwala da rukunan kaza, to ya kamata ana koya musu kuma rukunan tattalin arziki da farillan tattalin arziki in akwai su. Sai mu fitar da su guda nawa ne farillan, ko farillan dukiya guda nawa ne, sai a koya wa yara gwargwadon yadda za su ɗauka a wannan matakin, su taso da wannan tarbiyya. Tarbiyyar da ake so a yi wa matasa tana da yawa. Akwai tarbiyya i'tiqadiyya, tarbiyya ta aqida, akwai ɓangaren aqida a tarbiyya, akwai tarbiyya kuma jismiya, physical tarbiyya da za ka yi wa yaro a lafiyansa da motsa jikinsa. Akwai tarbiyya wato abin nan ijtima'iyya, social tarbiyya. Akwai kuma tarbiyya iqtisadiyya, ai wa yara tarbiyyan tattalin arziki. Da haka muna buƙatar mu koya wa yara, yaro tun yana ƙarami a koya masa asusu, a koya masa nema a cikin gida. Malam, ta yaya za ku zauna? Kullum ina yin wannan maganar, da yake ba mu samu lokacin yin magana ba ne akan matakan da za a ɗauka a matakin family. Da za mu kawo wasu daga cikin very simple practical formuloli da za a yi amfani da su a koya wa yara sana'a. Wani irin rashin fiƙihu kake da shi? Kana da 'ya'ya mata guda biyar, kana da matanka guda uku, mata nawa kenan a cikin gidan? Guda takwas. Salarinka, to an yi basic salary sabo 70,000 ne da ɗaya da ɗigo uku ko? Amma a cikin gidan nan yara matan nan da matan kan nan su takwas, mata takwas ɗin nan, kowane sati 2 sai sun je sun yi kitso, sai ka ba su kuɗin kitso a cikin wannan 70,000 ɗin, naira 200 kowa ko 500 gwargwadon inda kake rayuwa, ko 1,000. Nawa kenan kitso yake ci? In kana da fiƙihu ba za ka samu biyu a cikinsu su iya kitso ba? Maimakon kuɗin kitso su fita sai dai kuɗi su shigo, ko ba haka ba a karama kalla? Filin gidanka gashi nan mai yawa, ba inda ake kiwon kaji. Filin gidanka mai yawa, babu bishiyar zogale, ba inda ake noman tumatir. Akwai wurin da kuma za a yi tumatir din, za a sa zogale a jikin katangar gidanka, babu wannan akar makalla. Sai dai ka kashe naira 500 kuɗin mashin ɗin zuwa kasuwa, 500 na dawowa. Mai ka je yi kasuwa? Ka je sayan zogalen naira 300. Kuma zogalen da za ka iya samun na naira 100 na 2,000 a gidanka kowane sati. Akwai fiƙiyu a ciki? Ba mu da fiƙiyun tattalin arziki. Yaranka maza ne, ka koya musu sana'a. Wannan ya iya ɗinki, don haka dai akalla ba za a kashe kuɗin ɗinki a gidanka ba. Wannan ya iya kaza, wannan ya iya kiwo, wannan ya iya kaza. Kowa ya tashi su zama ahlus sunna. In dai kai ahlus sunna ne, salafiya za ka yi, to sai ka yi wannan. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi noma, amin, ya yi kiwo. Kuntu ar'aha ala qaratita li ahli Makka, ko li ahli Makka. Ya yi kiwo sallallahu Alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyi kasuwanci yana ƙarami da tare da babbansa. Bayan ya koya kuma ya je yana yi practically, ya tafi ya yi partnership da Nana Khadija alaihi salam. Kuma ba local kasuwanci ba, ya yi famshu fi manakibiha ne wa kulu min rizqi, ya yi international business sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo ya koya wa sahabbai, ya musu gyara, aka samu Abubakar mai dukiya a cikinsu, ba talaka ba ne. Al'ashar al-mubashsharuna bil jannan nan nawa ne talakawa a cikinsu? Mun ji Sa'ad ya ce ni mai kuɗi ne. Mun san Sayyidina Abubakar mai dukiya ne, ko ba ya kawo dukiyar mai yawa ba har aka ce mai kabar iyalinka? Sayyidina Umar mai dukiya ne, ba ya kawo dukiya rabi ba har aka ɗauka iya dukiyar duniyar nan, ko ba haka ba? Aka ce a yace ai rabi ne, rabin na can gida. Sayyidina Uthman fa, Abdurrahman bin Auf fa, Talha fa, duka mu mawadata ne. To sai ka koya musu, in kana so ka zama Ahlus sunna, kar ka zama partial Ahlus sunna. Afatu'minuna bi ba'd sunnati, ko ba haka ba? Eh, afata'khuduna ba'd sunnati wa tatrukuna ba'd? Ku ɗauki ɓangaren sunna, ga wata sunna muhimmiya ta infaki fi sabilillah. Ayoyin ciyar da dukiya sun na cikin Qur'ani sun fi ayoyin sallah yawa fa, akramakallahu. Ka je ka bincika zaka gani. Muna da aiki, muna buƙatar fahimtar wannan babin sosai. Da haka wannan shine abun da za a yi, sai mun canza. Ka ɗauki yaron ka kai shi makaranta, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya je jami'a, duk kana jiran ya gama sannan ya fara aiki. Haba akramakallah, ya kamata tun yana sakandare akalla yana iya samun kuɗin shiga. Akwai abin da yake yi, wasu 'yan daloli suna shigowa alaƙa ratita, ko ba haka ba? Eh, shi ma ya dinga samun wasu 'yan nerori suna shigowa. Allah ya taimake mu.